الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمد ربي وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله، وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واذكروا الله تعالى ولا تنسوه، وأطيعوه ولا تعصوه، وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita daga dukkan kunci, kuma ya azurta shi ta inda baya tsammani. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa sauƙi daga dukkan wahala. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai yafe masa zunubansa, ya kankare masa miyagun ayyukansa. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu, ya sa mu a wannan duniya tare da kasancewar mu raunana. Allah ya halicci ɗan adam mai rauni. Yana daga cikin raunin ɗan adam, haɗurra suna kewaye da shi ta gabansa, ta bayansa, ta burbushinsa, ta ƙasansa, ta damansa da hauninsa. Babu abin da ba shi da ikon ije ma kansa haɗari da sharri illa da kariya da kiyayewar Allah. Saboda haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa abubuwa da za su tsare shi, su kare shi. Daga cikin wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mala'iku suna gaba da shi, suna baya da shi, suna kare shi da al'amarin Allah, wato da umarnin Allah suka sauko suke kare shi, kuma suna kare shi daga al'amarin Allah, domin duk abin da zai faru al'amarin Allah ne. Akwai abubuwa waɗanda suke sun fi ƙarfinsa na ƙarfi da halittu irin da halittun Allah jalla wa'ala masu girma wanda ba shi da ikon yadda zai yi da su, da kuma ƙanana wanda yake komai raina su da zai yi, amma za su iya zamantowa sanadiyar halakarsa. Ku duba dai ku ga ƙwayar cutar corona yadda ta durƙusar da duniya ga baki ɗaya. Saboda haka halittun Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ne, wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu, ba wanda ya san rundunonin Ubangijinka sai shi. To Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa ga bani Adam ya hore masa mala'iku wanda baya ganin su, kai ɗan adam baka ganin su, amma suna tare da kai dare da rana. Allah ta'ala ya ce, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Akwai mala'iku a gare shi ta gabansa da ta bayansa, suna kiyaye shi da umarnin Allah, kuma suna kiyaye shi daga umarnin Allah. Da umarnin Allah suke kiyaye shi, domin Allah ne ya umarce su su sauko su rinka kare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su da cewa mala'iku ne da suke karɓa karɓa na dare, su bayar da aikin rana ga waɗanda suka zo na rana, su karɓa daga hannunsu. Suna haɗuwa a lokacin sallar asuba da lokacin sallar la'asar, kuma har mutum ya bar duniyan nan suna tare da shi, ba sa rabuwa da shi. Su ne suke tsare shi daga al'amarin Allah, daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta na al'amarinsa a cikin wannan duniya, wanda ka sani da wanda baka sani ba, wanda har Allah ya naɗe ƙasarsa waɗansu ba za ka taɓa sanin irin tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka ba. Wannan ta daga cikin rahamar Allah. To daga cikin mu abin da Allah ya rahamce mu da shi bayan wannan rahama da ya ma bani Adam, shine Allah jalla wa'ala ya sanar da mu a abin da ya saukar na Alƙur'ani da kuma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sabubba, dalilai, abubuwa da za su samu mu samu tsarin Allah da kariyarsa. Bayan wannan kariya ta gama gari, kuma akwai kariya ta musamman wadda Allah Maɗaukakin sarki yake yi. Daga ciki ita wannan kariya ita ce wadda ya ma manzanninsa da mabiya manzanninsa. Ku duba yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsare manzan Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi lokacin hijirarsa, lokacin da yake cikin kogo da shi da Sayyidina Abubakar. Maƙiya mashirikai suka zo har bakin kogo. Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulallah, da ɗayansu zai sunkuya ya duba ƙarƙashin kafarsa zai gan mu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, me zatonka ya Abubakar da mutum biyu wanda na ukunsu shine Allah? Saboda haka Allah ya ce masa, kada ka ji tsoro, kada ka yi baƙin ciki, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Allah maɗaukakin sarki ya saukar da sakina a gare shi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙarfafa shi da rundunoni wanda yake ba kwa ganin su. To waɗannan rundunoni suna daga cikin kiyayewar Allah ta musamman da yake mabayinsa. Hakanan Annabi Yusuf, yayin da ‘yan uwansa suka jefa shi a cikin rijiya domin hasada, Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi, ya turo waɗanda yake suka ja guga, ya riƙe gugan nan, suka fito da shi daga cikin rijiyar nan. Kuma lokacin da suka yi shirin za su tafi da ɗan uwansa, mahaifinsu Annabi Yaqub ya ce, fallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahimin. Da suka ce su za su kare shi, za su dawo da ɗan uwansa, sai ya ce musu, in Allah shine fiyayyen masu ba da kariya kuma shine mafi jin kan masu jin kai. Wanda ya nuna cewa kariyar Allah da yake bayarwa tana daga cikin jin kansa. To sannan daga mabiyan annabawa, ku duba daga misalin da Allah ya bamu na Ashabul Kahf. Samari ne da suka tashi suka yi riƙe tauhidi a ƙasa wadda take da sarkin da mabiyansa da rundunoninsa da 'yan garin gabaki ɗaya akan shirka suke. Suka tattara, suka fita daga garin, suka je suka shiga cikin kogo. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu bacci, ya tsare su, ya tsare su daga wani ma ya gansu. Idan annabi Allah ta'ala ya ce da za ka hange su, da za ka je bakin kogon ka gansu, za ka fita a guje ka juya da baya, wala muli'ta minhum ru'ba, sai razani ya cika zuciyarka. Haka Allah ya tsare su har sai da suka yi shekara 309. Allah ya kiyaye su da kiyaye wasu. Ba annabawa bane, bayin Allah ne da suka yi imani da Allah da annabawansa, amma Allah ya ba su irin wannan kariya. To Allah ya sanar da mu a Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda za mu nemi kariyar Allah, musamman a cikin wannan yanayi da muke ciki. Ga annoba ta corona ta sake juyo, ta sake dannowa, ga tashin hankali, hanyoyi babu aminci, ƙauyuka ba aminci, birane ba aminci, a gida babu aminci. In kana jin labarin waɗanda 'yan ta'adda suke far musu, su ɗauke iyalansu, su ɗauke dukiyoyinsu, su tozarta su a gabansu, abubuwa wanda ba za ka taɓa tsammanin ɗan adam zai yi ba, wanda ko kafirai mushrikai ba sa irin wannan, domin su kansu akwai insaniya, akwai mutuntaka tare da su. Amma waɗannan kamar Allah ya zare mutuntaka tare da su, shaiɗan ya yi tasiri, ya mamaye zukatansu, ya mai da su shaidanu ba mutane ba. In ka ji irin abubuwan da suke yi na tashin hankali, to waɗannan haɗarurruka muna kwana da su, mu tashi da su. Idan kai baka kwana da su ka tashi da su ba, wani naka yana kwana da shi ya tashi da shi. Don haka muna babu mai kare mu sai Allah. Mu san abubuwan da suke ba da kariyar Allah, wanda Allah maɗaukakin sarki da manzansa sallallahu alaihi wasallam suka sanar da mu. Babban abin da yake ba da kariyar Allah shine kai kanka ka tsare Allah, kai kanka ka tsare Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi ibn Abbas, ihfazillah yahfazk, ka tsara Allah, Allah sai ya tsare ka. Me ya tsare Allah? Ka zauna lafiya da Allah, ka zauna lafiya da Allah, ka tsaya akan iyakokinsa, kar ka ƙetare iyakokinsa, kar kai abin da zai janyo maka fushinsa jalla wa'ala. Idan kai haka, Allah maɗaukakin sarki ya fi kowa cika alkawari. Allah zai cika maka alkawarinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace, ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Ka sanu ga Allah a lokacin sauƙi da walwalar rayuwa, lokacin tsanani sai Allah ya san da kai. Yayin da kai kake cikin aminci, kake cikin walwala, to ka zamanto mai tsoron Allah, mai yawan godiya ga Allah, mai sanin cewar wannan walwala da sauƙi da ya zo maka daga Allah yake. Saboda haka ka tsaya da bada haƙƙin Allah. Sai idan tsanani ya zo maka, to sai Allah maɗaukakin sarki ba zai manta da kai ba, sai shi kuma ya kare ka a lokacin da ka fi komai buƙatuwarsa. Ka duba wa'annan mutane guda uku da suka shiga cikin kogo, fa ta zo ta rufe su, bayan da za su, ba su da nakiya, ballantana a ce za su sa nakiyar su fasa wannan dutsen ya musu hanya ya fitar da ita. Ba su da yadda za su yi su kirawo wani, in Ma an kirawo wani, wane shi, wane ɗauke dutse? Suka ce ba abin da zai fitar da ku daga cikin wannan sai Allah. Saboda haka kowannenku ya roƙi Allah da wani aiki wanda ya tawassuli da wani aiki da ya kasance yana yi ma Allah a lokacin sauƙi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'arsa. Kowa ya tawassuli da irin aikinsa wanda ya kasance yana yi a lokacin sauƙi, da wanda ya kasance yana isa matuƙa wajen biyayya ga mahaifiyarsa, wajen biyayya ga mahaifansa, Allah ya yaye musu da wannan. Da wanda ya zamanto ya ɗauki wani ɗan aiki ya cika masa aikinsa, ya neme shi bai karɓi ladansa ba, ya tsaya ya kyautata, ya tsaya ya tsare dukiyarsa, amanarsa da rashin son zuciyarsa, ya tattara ya bashi. Da kuma wanda ya zaman ya shiga cikin hali na alfahsha ta sauƙaƙa a gare shi, amma matar ta ce masa ka ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah ya kau da kai. Allah Maɗaukakin sarki ya yaye musu. Saboda me? Sun yi tawassuli da aikin da suka kasance suna yi ma Allah lokacin sauƙi da lokacin walwala. Saboda haka a lokacin da Allah ya saka cikin aminci, ka zamanto mai godiya ga Allah, mai kiyaye iyakokin Allah. Ba lokacin da ka samu walwala da sauƙi ba, sai kuma ka ƙirƙiro waɗansu hanyoyin saɓo wanda da ba ka yi. Abinda irin fitinar da take samun mu, musamman yanzu ana cikin bukukuwa, ana aure, amma lokacin da ake aure, lokacin farin ciki, lokacin da ake murna, to kuma sai ka ga a lokacin kuma an manta da Allah, an ƙirƙiri abubuwan saɓon Allah. Abinda ake so a gina wanda zai zamanto gida irin na musulunci, gida mai albarka da zurriya tayyiba, sai a buɗe shi da saɓon Allah. To irin wannan shine yake kawo mana masifu da bala'i, kuma shine yake sa mu Allah yake ƙyale mu da kawukanmu. In ku Allah ya ƙyale ka da kanka, to wato ka gama halaka, ka banu. Saboda haka ka san mu kiyaye Allah a lokacin sauƙinmu, Allah zai kiyaye mu a lokacin tsanani. Daga cikin abin da ya fi komai sababi na kiyaye Allah shine sallah. Sallolin nan idan mutum ya yi su, Allah Maɗaukakin sarki yana kiyaye shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi sallar asuba a cikin jam'i, to yana cikin igiyar kariyar Allah. Kada ku bari Allah ya neme ku da keta alfarmar kariyar da Allah ya bama wannan. Hanya ce ta samun wuni ga baki ɗaya Allah ya kare ka, kai sallah asuba a cikin jam'i. Haka zalika wanda ya yi sallar isha a cikin jam'i. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya zo fita daga gidansa sai ya yi sallah raka'a biyu ya fita, waɗannan raka'o'i guda biyu za su tsare shi daga mummunar fita. Wanda kuma duk ya dawo gida, yana dawowa ya yi sallah raka'a biyu, wannan raka'o'i guda biyu za su hana shi daga mummunan shiga gida. Duk wannan hanyoyi ne na kariya albarkacin wannan ibada ta sallah da muke yi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance ta ga mu al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yawa-yawan sauran al'ummomi sai dai kaga annabawa suna sallah irin wannan sallar, amma Allah ya tsare ta ga dukkan sauran al'ummomi ba su ba, sai al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai mu yawaita salati da sallama a gare shi. Gashi muna ranar Juma'a, inda ya ce mana mu yawaita salati da sallama a gare shi, mu yawaita salati a gare shi ranar Juma'a, domin rana ce da mala'iku suke halartar ta. Yace in Allah ta'ala kuma ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهالينا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في حلنا وترحالنا. اللهم آمنا في ديارنا. اللهم آمنا في طرقنا وفي مزارعنا وفي قرانا وفي مدننا. وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم عليك بطوائف البغي والعدوان الذين حملوا السلاح علينا. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وألق الرعب في قلوبهم واجعل الدائرة عليهم واجعلهم أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنهم قد طغوا وبغوا وأسرفوا وأثوا في الأرض فسادا. اللهم إنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز.